Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha tamu mai albarka, wato Fasahar Art TV. Muna roƙon ku da idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu, da ku yi mana subscribing, ku yi mana liking da sharing, domin da mun ɗora muku ci gaban shirye-shiryen namu su ringa zuwa muku cikin sauƙi. A idan ba ku manta ba, a wannan labari namu, wato Gudun Hijira, mun tsaya inda a jarumi Kamal ya je ya samu matsafiya a Domin Sharri a cikin dajin da take, da nufin ya halaka ta domin ya kawo ƙarshen matsalar da ta addabi garinsu da kuma sarkinsu mai adalci da ya dawo azzalumi sakamakon tsafance shi ko kuma wani ainihin siddabarar ta yi masa take juya tunaninsa da ƙwaƙwalwarsa daga inda take. To yanzu bari mu ɗora mu ji a yayin da ita ainihin Adamu Shar ta fito da harshen wuta daga bakinta ta nufin ta ƙone jarumi Kamal ƙurmus. To bari mu ji abin da zai faru. Kamal ya hangi wutar nan ta yi kansa ganga-ganga tamkar baƙin hadari, nan take ya fara addu'a cikin zuciyarsa. Kafin wutar ta ƙarasa gare shi sai ya ga ta tsaya cak tamkar an mata waigi. Ga mamakin Kamal sai ya ga Adamu Shar ta buɗe bakinta tana faɗin waɗansu irin maganganu na tsubbu da surkulle. Sai wutar ta fara dunƙulewa waje guda tana komawa baya har ta dawo siririya kamar harshen wuta. Adamu ta sanya harshen ta ta zuƙe harshen wutar zuwa cikinta ya koma inda ya fito. Ta dubi Kamal ta bushe da dariya har da ƙyaƙyatawa. Har yanzu Kamal na tsaye a inda yake yana kallon abin da take yi, babu tsoro bare fargaba a tare da shi, sai dai yana mai ci gaba da addu'a domin ya san duk wannan tsatsuba-tsatsuban da take yi duk shirmen banza ne, nan da wasu 'yan lokuta zai ragargaje ta. Zuwa can ta yi shiru sannan ta dubi Kamal. Ba girma na ba ne ba kuma dacewa ba ne a gare ni na kashe ka ta farat ɗaya cikin sigar tsafi a matsayinka na jarumin ƙarshen ƙarni wanda kake taƙama da zunzurutun ƙarfi da jarumta. Kai kanka za ka aibata ni cewar na yi galaba a kanka ne ta hanyar tsafi da siddabaru, bare kuma mutanen duniya. Don haka ka ga na fasa halaka ka da wannan wutar domin na fahimci a yanzu kana taƙama da zunzurutun ƙarfi ne tamkar riƙaƙƙen zakin dawa. Saboda haka yanzu zan nuna maka ƙarfin damtsen da baka taɓa gamuwa da irinsa ba. Zan yi maka laga-laga amma kuma ba zan kashe ka ba saboda kyakkyawar surar nan taka ba a fiye son a kashe masu ita ba cikin sauƙi. Tana gama faɗan haka sai ta tattara gashin kanta da ke baje waje guda ta ɗaure shi a bayanta cikin abin da bai fi daƙiƙa guda ba. Sannan ta taho da gudu zuwa inda Kamal ke tsaye, ƙura da iska na biye da ita tamkar guguwa hadari. Kamal ya ƙura mata idanu yana ƙoƙarin ya gano raunin da take da shi kafin su haɗu. Tana isa inda yake sai ta sanya hannayenta biyu ta cafki kwalar rigarsa da nufin ta yi wurgi da shi can waje ɗaya. Cikin tsananin zafin nama Kamal ya sanya hannayensa biyu a tsakankanin nata ya make hannayen nata. Ta ƙara yin zafin nama ta cafki wuyan rigarsa. Amma wannan karon cikin tsananin zafin nama ta aikata hakan kafin Kamal ya farga kamar iska. A bisa mamaki, maimakon Kamal ya biyo hannunta sai kwalar rigarsa ta kece a yayin da Adamu Shar ta fincike shi, sai kawai ta ga kwalar rigarsa a hannayenta shi kuma yana tsaye a inda yake. Cikin hanzari da fushi ta shaƙi wuyansa da hannunta, Kamal shi ma ya shaƙi wuyanta da nasa hannun, suka ‘yar shaƙi in shaƙa. Sun sami kimanin daƙiƙu 3 a haka, kowannensu kuma ya ji zafin shaƙar da aka yi masa, kamar haɗin baki kuma suka kai wa juna karo daga gau suka yi baya baya taga-taga. Kafin ta farga Kamal ya yi tsalle sama sannan ya sanya ƙafarsa ta dama ya yi mata wani irin wawan duka a kafaɗa. Adamu Shai ta yi ƙara saboda zafin dukan, amma duk da haka sai da ta miƙe ta riƙe ƙafar Kamal ɗin a yayin da ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta. Ta yi nufin karya masa ƙafa. Cikin zafin nama Kamal ya saka ɗaya ƙafar tasa a wuyanta ya haɗa da ɗayar ya doka da ƙarfi, dole ta zube ƙas. Adamu ta yi ƙaraji mai matuƙar amon gaske, gaba ɗaya dajin ya amsa, sannan ta tattaro dukkanin ƙarfinta ta yunƙura sama da Kamal. Sannan ta yi hajijiya da majaujawa da shi, ta yi jifa da shi can waje ɗaya. Kamal ya tafi cikin iska yana juyawa tamkar faifan tankaɗe a kan ruwa, ya nufi jikin wata ƙatuwar.
Ƙatuwar bishiya zai maku da ita. Ko da ya ƙyallara ido ya hangi bishiyar, sai ya zafin namar kaucewa bishiyar, sannan ya maƙale a jikinta tamkar ɗan biri. Kafin Adamu Shar ta farga, tuni Kamal ya daki jikin bishiya, hakan kuma ya sa shi sufa a sama kamar tsuntsu. Yana ƙarasawa inda take, sai ya sanya kafaɗarsa ta dama, sai ya sa ƙafarsa ta dama wacce ke cikin takalmi ya doko haɓarta da ƙarfi, sannan ya tsallake kanta cikin zafin nama kuma kafin ya dirge ƙasa ya ƙara dukan ƙeyarta da ƙarfin tsiya. Ta tafi taga-taga, sannan ta hantsila, bakinta ya doki ƙasan wajen, jini ya yi tsartuwa, ta kwarara uban ihu cikin tsananin raɗaɗi da magagi. Kamal ya diddiga can waje ɗaya. Adamu ta miƙe tsaye cikin tsananin ɓacin rai, kalar fuskarta ta fara canza launi. Ta kalli hannayenta biyu, sai kawai waɗansu ƙarafa masu tsananin tsayi da kaifi suka bayyana. Kamal na ganin haka sai zafin nama wajen zare takobin da Malam Hashim ya bashi. Ya yi wasa da takobin a hannunsa, sannan ya kai sara gefe da gefensa kafin ya ɗora faɗin takobin a kan goshinsa zuwa kan hancinsa. Adamu Shar ta danno da gudu zuwa gare shi, ta fara kai masa suka da sara da ƙarafun da ke hannayenta. Kamal ya sanya takobinsa yana karewa cikin tsananin zafin nama da iya faɗa. Nan take ƙura ta dunƙule ta yi baƙi ƙirin, ƙarar haɗuwar makamansu da kuma hargowarsu ta cika duk ilahirin dajin a cikin tali-talin daren. Da a ce Kamal ba a shirye yake ba, tabbas da Adamu ta halaka shi, domin duk inda ake maganar masifaffen faɗa na bala'i da ƙwarewa, to ta kai nan, ko kuma a ce ta wuce. Wani lokacin sai ka ga sun tashi sama kamar tsuntsaye, sannan su dawo ƙas. A taƙaice dai, har sai da gari ya waye Adamu ba ta bari Kamal ya sare ta da takobin hannunsa ba, ita ma kuma ta kasa samun sa da nata ƙarafan. Suna cikin faɗan sai ƙwaƙwalwar Kamal ta harba masa wata dabarar yaƙi da ya ga lokacinsa na neman ƙurewa. A yayin da suka yi gaba da gaba, sai Kamal ya juya baya kamar zai gudu. Adamu ta bi shi da gudu, yana cikin gudun sai ya shammace ta yi wata doguwar alkafurar baya ya dirga a bayanta. Kafin ta farga tuni ya zabga mata sara a kafaɗa. Jini ya tsartuwa a wajen. Adamu ta kwarma ihu, nan take sai wani irin baƙin hayaƙi ya riƙa fitowa daga cikin kunnuwanta da hancinta. Tana wani irin rangaji da tangaɗi kamar wacce ta sha ruwan banjo. Cikin zafin nama kuma ya tsalle sama, sannan ya sanya takobinsa ya fille mata kai. Kan yayi sama yana juyawa, kafin ya dawo ƙasa kuma tuni ya tsaga gangar jikinta biyu, jini ya watsu a wajen face-face. Ga mamakin Kamal, sai kawai ya ga jikinta da kanta sun kama da wuta, sun ƙone ƙurmus. Daga bisani kuma suka yi bindiga suka tarwatse. Kamal ya yi matuƙar farin cikin ganin ya halaka wannan matsafiya tata ta ƙare. Nan take ya yi sujjadar samun nasara ta nuna godiya ga Ubangiji da ya ba shi nasara, sannan kuma ya yi hanzarin yin taimama ya sauke faralin sallar asuba ba tare da wani jinkiri ba, kuma ya ɗauki hanyar komawa can birninsu na Daulatul Adil cikin masifaffen gudun da ya saba, saboda ya ji a jikinsa wani sabon al'amari na shirin faruwa a can. Kafin ka ce tak ya ɓace cikin ƙura. Wannan shine abin da ya faru ga Kamal bayan ya yi nasarar kashe Adamu Shar. A can birnin Daulatul Adil kuwa, bayan gari ya waye, masu gadin gidan horo suka farga Kamal baya cikin ɗakinsa. Nan take suka fara bincika ko'ina cikin gidan, amma ba su gan shi ba. Suna cikin wannan hali sai ga Barde Hazik ya shigo cikin gidan, ya tarar da abin da yake faruwa. Cikin dabara Hazik ya yi kamar bai fahimci abin da ke faruwa ba har ya tambaye su. Nan take suka shaida masa cewar ba su ga a inda Kamal ya shiga ba, sama ko ƙasa. Hazik shine wanda yake kula da dukkanin gidan, kamar shine shugaban masu kula da gidan horon. To don haka dole da abin da ya faru sai an gaya masa. Hazik ya ɗan yi murmushi, to kuma shine kuka ɗaga hankalinku haka kamar wanda za a tsire? Duk yawan mutanen da ke cikin wannan gida a galabaice cikin wahala bai sa kun tashi hankalinku ba, sai dan kawai mutum ɗaya ya gudu. Gaba ɗayansu suka dubi junansu cikin tsananin mamaki, domin ba su taɓa tsammanin Hazik zai furta wannan magana ba, wanda shi ke nuna tsatstsauran ra'ayi akan umarnin sarki, Kuma tabbas sun san wannan furuci nasa ba wani abu yake nufi ba face samun 'yancin 'yan uwansu da ke tsare a ɗakunan horo, domin kowannensu daga cikin masu aikin ba sa rasa 'yan uwansu ɗaya ko biyu su kansu da aka kama suke garƙama a gidan, kuma ba yadda za su yi, haka za su bi dokar sarki. Kafin su yi wata magana kuma sai ya tari numfashinsu da cewa abin da nake so da ku yanzu shine, kun ga imu-imu muka san wannan al'amari ya faru, don haka ina buƙatar kowanne daga cikin ku ya ja bakinsa ya shiru, ya kamar babu wani abu da ya faru. Yana da kyau ku sani ina da masaniya akan guduwar da Kamal ya yi, domin ta haka ne kawai za mu samu mafita daga cikin matsalar da muke ciki a yanzu. Shawis na daga can gefe a tsaye, ƙwaƙwalwarsa ta tunano masa abin da ya faru shekaran jiya da daddare tsakaninsa da Hazik dangane da irin marin da ya masa. Nan take ya gano cewar tun a lokacin ashe aka shirya dabarar da za a kuɓutar da Kamal ɗin. Sai ya ji wani haushi ya soshi zuciyarsa, wato duk akan haka Hazik ya mare shi. Nan take wato Hazik ya mari Shawis ne lokacin da ita Gimbiya Najisa ta shigo cikin kurkukun ta ɓadda kamanni take son ta gana da Kamal. Shi kuma ai Barde Shawis ya tsananta bincike, yana ƙoƙarin ya gano wace ce. Shine shi Shawis ɗin ya kawar da tunaninsa cikin fushi ya mare shi, ya ce shi ya ba da umarnin a shigo da wannan mutumin. To wato shine yanzu yake ya gano cewar ashe tsarawa aka yi. Nan take ya ƙudure duk lokacin da ya samu damar shiga gidan sarki sai ya buɗe masa bakin jakar sirrin. Amma cikin ikon Allah har aka sami kimanin kwana 5 Barde Shawis bai samu damar leƙawa gidan sarki Sabitu ba. Sai a kwana na 6 ne aka aike su su huɗu gidan sarki don su karɓo kayan abincin da ake baiwa mutanen da ke cikin gidan horon. Da sassafe suka isa gidan, aka yi musu iso ga turakar sarki Sabitu. Shawis na gaba suka shiga cikin turakar, sai suka iske sarki Sabitu na zaune bisa kilisa ya ƙura a ƙofar shigowar idanu kamar mai tunani. Suka yi sallama bai amsa musu ba. A haka dai suka samu guri suka zazzauna cikin tsananin mamaki, sannan suka faɗi abin da ke tafe da su, wato karɓar kayan abinci. Maimakon sarkin ya yi musu magana sai kawai suka ga ya ɓingire a kan kilisa tamkar wanda aka zare masa rai. Cikin rawar jiki suka isa kan sarki, sai suka ga ƙirjinsa na bugawa alamun yana numfashi, amma idanunsa na rufe. Nan take suka sanarwa da mutanen gidan halin da ake ciki. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci cikin turakar ta cika da mutane. Kaltumu da ‘yarta Najisa su ne a kusa da sarkin a gaba-gaba. Da yake Najisa ta san halin da ake ciki sai ta riƙa karanta ayoyi kala-kala da kuma addu'o'i da ke maganin shaiɗanu. Cikin ikon Allah sai kawai suka ga sarkin ya yi wani irin dogon numfashi, idanunsa suka buɗe, sannan sai atisha sau uku. Sai kawai aka ga ya yi salati. Cikin hanzari ya tashi zaune. A nutse ya dubi matarsa Kaltumu da kuma ‘yarsa Najisa, sannan ya musu magana a hankali. Lafiya dai na ga jama'a haka da yawa a kaina? Najisa ta dube shi, Abba yanzun nan waɗannan baradan suka zo gurinka daga can gidan horo don karɓar kayan abincin da ake baiwa mutanen da ke tsare a gidan. Ba su daɗe da shigowa ba suka shiga cikin gida suka gaya mana halin da kake ciki, shine muka shigo gaba ɗayanmu don mu kawo maka agaji. Subhanallahi, wani irin hali nake ciki? Su wane ne kuma a gidan horo a tsare da har za a zo karɓar abincin da za a ba su bayan tun waccan shekarar na sa aka rufe gidan gaba ɗaya? Ya ke ‘yata, shin ya za ki zo mini da irin wannan maganar wacce hankalina ba zai iya ɗauka ba? Ku faɗa mini gaskiya ne. Gaskiyar al'amari, ko na fita hayyacina ne? Ina sarkin gida yake? Wani barde ya tsuguna a gaban sarki. Gani ranka ya daɗe. Sarki Sabitu ya dube shi. Maza ka tashi ka je ka kira mini waziri. Tabbas ina cikin wani hali na rikici. Shi zai fayyace mini ko menene wannan. Barde Shawus ya dubi ragowar baradan uku cikin tsananin mamakin irin maganganun da sarkin yake faɗi. Sarkin gida ya numfasa a gaban sarki. Ranka ya daɗe, ai waziri yau ya sami kimanin kwanaki 11 baya fitowa ko ƙofar gida. Kullum gidansa a rufe ma yake tun ranar da ka dakatar da shi zuwa fada. Subhanallahi, waye kuma ya dakatar da shi zuwa fada? Ban sani ba. Ranka ya daɗe, ai kai ne ka dakatar da shi lokacin da ya yi ƙoƙarin hana Hana ka kame talakawan da ke yin gudun hijira, a yayin da kuma kai ka ce a kame su a kai su gidan horo. Wai wace irin magana kake yi ne haka? Gudun hijira fa ka ce. Me zai sa talakawana su guje ni, su da suke tsananin so na, ni ma kuma nake son su? Na ce ka je ka kira mini waziri yanzu yanzu. Sarkin gida ya miƙe tsaye sannan ya fice waje, jikinsa a sanyaye da tsananin cikin mamakin halin da ya ga sarkin ya kasance. Sarki Sabitu ya dubi su Shawuz ya ce, na sa an kama talakawa suna gidan horo wanda ni na san tun waccan shekarar na sa aka rufe gidan. To in dai da gaske ne ku je ku ce a saki kowa, na sallame su. Shawuz da ragowar baradan uku suka fice daga cikin turakar sarkin cikin tsananin mamaki. Wannan hali ya sa Shawuz ya manta da tsegumin da zai yi. Kaltumu da Najisa na ganin haka sai suka fashe da kuka a gaban sarki. Lafiya kuke yin kuka? Ko dai na yi rashin lafiya ne mai kamar hauka? Ku faɗa mini gaskiya mana. Kaltumu ta tsagaita kukan nata sannan ta kwashe labarin abin da ya faru akan sarki da mutanen birnin kaf ta faɗa masa. Nan take idanuwan sarki suka ciko da ƙwalla kamar zai kuka. Haƙiƙa na tuna ranar da na shiga banɗaki na ji kaina ya yi mini gingirin, ya fara mini ciwo har zazzaɓi ya kama ni mai matuƙar zafi. Tun daga lokacin kuma ban sake sanin halin da nake ciki ba sai yanzu. Duk yadda aka yi wannan rashin lafiya tawa yana da dangantaka da shaiɗanu. Sarkin bai gama rufe bakinsa ba suka jiyo kururuwa da ƙaraji haɗe da hargagin mazaje. Suka saurara kaɗan suna jiyo abin da ke faruwa. Kwatsam sai suka ga sarkin gida ya shigo cikin turaka cikin halin galabaita yana haki. Sarki ya tambaye shi, menene yake faruwa haka? Sarkin gida ya amsa cikin rawar murya, mayaƙan Yahudawa ne suka shigo cikin wannan birnin namu suna ta kashe jama'a kamar kiyashi, kuma sun yi wa birnin namu ƙawanya ko ta ina, kuma na ji an ce sun kame ƙauyukan da ke ƙarƙashin mu. Sarki Sabitu na jin haka sai ya miƙe cikin tsananin zafin nama, cikin hanzari ya janyo wata akwatin ƙarfe ya buɗe ta, sai ga farin sulke da makami kala-kala na yaƙi. Rabon da ya sa waɗannan kayan an sami kimanin shekaru 10 kenan a lokacin da ya yaƙi wani birni na arna da ke bautar wuta. Kafin waɗansu daƙiƙu tuni ya shiga cikin sulke tunjim kamar wani kurman dutse. Kaltumu ta razana ta ja da baya, ita kuwa Najisa binsa kawai ta yi da kallo, kafin ka ce tak ya fice waje fu. Tun daga ƙofar gidansa ya riƙa ganin gawarwaki na musulmai da na arna fullu kamar ƙwarin da annoba ta kashe. Nan take zuciyarsa ta ƙara hasala, kamanninsa suka juye kamar na zaki a tsakiyar daji. Daga can nesa ya hangi Barde Shahid da wasu dakarun musulmai kimanin su 5,000 suna fafata da artabu da rundunar Yahudawan, amma kuma sai kashe baradan birnin suke. Ko da ya lura sosai sai ya ga ashe wasu Yahudawan ne ke saman katangar birnin sun zagaye birnin suna ta yi wa musulmai ruwan kibbau ko ta ina. Nan take ya saka hular ƙwalƙwalin ƙarfe a kansa sannan ya tsalle ya haye kan wani ingarman doki, ya zara wata tafkekiyar kwari da baka irin wacce za ake harba kibiyu kamar guda 10 a lokaci guda. Ya zaburi dokinsa da gudun tsiya ya nufi tsakiyar birnin inda ake artabu. Wato wayannan mayaƙa ba wasu mayaƙa ba ne illa Yahudawan birnin Nosim. Lokacin da Ballomi wato Bayahudan da aka turo ya yi binciken sirri a birnin, yayin da ya ga mutanen birnin Daulatul Adal sun rikice suna ta yi ƙoƙarin gudun hijira, ana kama su ana fita da su lokacin da ya shigar almajiranta. To a daidai wannan lokacin ya wuf ya koma birnin su ya isarwa da sarkin su Hibara ga abin da ya faru a birni, yanzu a kawo hari. Nan da nan sarki Hibara bai ƙasa a gwiwa ba, ya haɗa rundunar mayaƙa masu tsananin yawa. Akwai wata jarumar basamudiyar mayaƙiya wacce ake kira da Lalatul Jumma, ita bata taɓa jagorantar yaƙi ba, sun kasa cin nasara. To ita ya ɗora a kai da kuma salon yaƙin da za su ci nasara. Don haka suka taho suka shammaci mutanen birnin Daulatul Adal da nufin su kama birnin sannan kuma su kama sarkin. To sai kuma suka yi rashin nasara, Sarki ya fara samun sauƙi a daidai wannan lokaci. Kafin ya ƙarasa, ya fara tsince Yahudawan da ke saman katangar birnin suna zubowa ƙasa. Bisa mamaki, duk waɗanda sarki ya harbo sai kaga cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wasu gungun Yahudawan sun maye gurbinsu cikin wani sabon salo, sabon salon faɗa wanda ya zarce na farko. Rundunar mayaƙan Yahudawan suka hangi Sarki Sabitu na yi musu ɓarna, nan take suka fara yi masa ruwan kibbau ko ta ina. Amma da yake yana sanye da cikin sulken ƙarfe, duk kibiyar da ta buge shi sai ta faɗi ƙas. Ƙura ta buga ta yi sama, filin wajen ya yi baƙi ƙirin, in banda kururuwa da ƙarajin mazaje babu abin da ake ji. Fitowar Sarki Sabitu wajen yaƙin ya taimaka sarkin mayaƙan birnin Shahid. Domin kuwa shi kaɗai ya yi ragowa a cikin manyan baradan birnin. To amma ganin wannan barde da yake taimaka masa ne ya ƙara samun ƙarfin gwiwa yaƙin. Bai yi tsammanin Sarki Sabitu ne ya fito da kansa ba, saboda ya san irin halin da yake ciki na rashin lafiya. Waɗannan Yahudawa ba wasu ba ne kamar yadda aka faɗa illa Yahudawan birnin Nosim. A can kuma ɓangaren gidan horo kuwa, sa'ad da su Barde Shawis suka koma can, sai suka shaida wa Hazik abin da sarki ya ce musu da kuma irin halin da yake ciki yanzu. Hazik bai gaskata su ba, sai ya yi ƙoƙarin zuwa gidan sarki ya jiyo umarnin da kansa. Suna cikin wannan hali ne suka ji wannan yaƙi ya ɓarke, don haka suka buɗe gidan horon kowa ya fice. To amma a cikin rashin sa'a da yawa daga cikin mutanen sun rasa rayuwarsu saboda ruwan kibiyoyin da Yahudawan arnan suke yi daga saman kan katanga. Matsalar da aka samu ita ce kashi ɗaya daga cikin uku na mayaƙan birnin Daulatul Adl ba sa cikin birnin, suna cikin wasu ƙauyukan da ke kusa da birnin sun yi tawaye da gudun hijira saboda 'yan uwansu da aka kame, kuma rundunar Yahudawan sai da suka fara kame ƙananan garuruwa da ƙauyukan da ke kusa da birnin Daulatul Adl, duk sun karkashe baradan da ke can. 'Yan tsirarai ne suka tsere cikin dazuzzuka. Sannan kuma Lalatu Jumma da yake ma'abociyar sanin yaƙi ce, bata bar ƙauyukan haka ba, sai da ta saka wasu dakarun mayaƙan suka yi dako kafin su ƙaraso babban birnin. Nan kuma sai da ɗan leƙen asiri ya kai musu labarin birnin, ya sanar da ita cewar da daddare an fi tsaurara tsaro sosai fiye da safe. Don haka suka yi diran mikiya a cikin wannan safiyar ta yau. Abin da ke bawa Lalatu Jumma mamaki shine tun da safe da suka shammaci mutanen birnin na Daulatul Adl, baradan su ke ƙoƙarin shiga cikin birnin su yi musu ɓarna, amma hakan ta gagare su. Nasarar da suka samu kawai sun samu damar hawan saman katangar birnin sun zagaye shi ne, taka suke kashe mutane da kibiyoyi masu dafi. Har yanzu artabu ake yi da ruguntsumi har rana ta faɗi, duhun dare ya fara shigowa. Lalatu Jumma ta yi wa mayaƙanta tsawa da umarni cikin murya mai ƙarfi da su fito daga cikin birnin, sannan ta umarci waɗanda suke kan katangar su kwanta domin a nan za su kwana. Baradan Yahudawan suka janye jikinsu daga cikin birnin, su kuma na kan katanga tuni suka lafe a kanta. Lalatu Jumma ta sa aka rufe ƙofar birnin ta waje, aka sa wani murgujejen kwaɗon rodi, ba yadda za a yi mutane su iya fitowa. Saboda bala'i a ƙofar birnin suka kafa tantunansu. Lalatu Jumma ce ke kai komo a bakin tantunan cikin faɗa da masifa da suka kasa shiga cikin birnin su kama Sarki Sabitu da Najisa, har gashi wankin hula ya kai su dare. Ita Lalatu Jumma za ta kai shekaru 35, ta san tuggun yaƙi kala-kala, tana da masifaffun ƙarfi da rashin tsoron artabu. Hakanan kuma tana da wani irin sirri na tsubbu da ke tare da ita, shi ke ƙara mata ƙarfi da taurin kai. Duk yaƙin da ta sa a gaba ba ta juyawa sai ta ci nasara. Don haka a yanzu ta ranta yi matuƙar ɓaci, tana ganin kamar kuskure da raunin baradanta ne ya janyo suka kasa shiga cikin birnin a yau, domin ta yi amfani da dabarun yaƙi yadda ya kamata. Abin da bata sani ba shine ruwa ne ya doki babban zakara. Da ba dan birnin na Daulatul Adl ya shiga ruɗu ba, da tun cikin safiyar za su fatattake su.
A cikin birnin kuwa da Shahid ya fahimci mayaƙan Yahudawa sun janye jikinsu, sai ya umarci mayaƙansa da su koma cikin birnin don sake shiri su kuma gana da sarki. Sai dai kuma bai sani ba ashe har da sarkin ake yaƙin. Sa'ad da suka shiga cikin birnin, sai Sarki Sabitu ya cire kwalkwalin kansa, sannan ya yi wa Shahid magana. Mamaki ya kama Shahid da ragowar baradan. Nan da nan baradan, dan ba su san da shi ake tafka wannan gumurzu ba. Nan da nan suka yi ladabi cikin girmamawa. Sarki Sabitu ya yi musu magana da cewa, shin waɗannan mayaƙa su wane ne haka suka kawo mana hari cikin bazata kuma suka yi mana mummunar ɓarna? Haƙiƙa wannan harin sun yi shirinsa ne tun wasu lokuta da suka shuɗe. Babu tantama yana da alaƙa da rashin lafiyar da na yi, saboda in kuka lura sosai za ku ga a daidai lokacin da birnin namu yake cikin tashin hankali waɗannan mayaƙa suka kawo mana harin. Shahid ya ɗan ƙasƙantar da kansa ƙasa ga gaban sarkin. Ranka ya daɗe, ai waɗannan mayaƙa Yahudawa ne na birnin Husum, kuma sun zo wannan birnin ne da nufin kama ka da kuma Gimbiya Najisa kamar yadda na ji suna cewa. Don haka muka yi ƙoƙarin hana su shigowa, ashe kai ma kana tare da mu. Shahid bai gama maganarsa ba sai ga Waziri Mu'awiya shi da Malam Hashim suna isowa. Sai Sarki Sabitu ya yi saurin tarbar su hannu biyu. Abin da ya matuƙar ba wa baradan da ke wajen mamaki kenan, suka dubi junansu saboda rabon da su ga sarki ya yi haka an kusa yin kimanin watanni 2. Ba su da masaniyar kuma yanzu sarkin ya samu sauƙi. Waziri Mu'awiya ya buɗi baki zai yi wa sarki magana, sai sarki ya dakatar da shi. Kafin ka ce komai, ina neman afuwa a gare ka bisa abin da na aikata a gare ka cikin rashin sani, domin mai ɗakina duk ta fayyace mini abin da ya faru lokacin da bani da lafiya. Ina son ka sani ya kai waziri, duk abin da na yi na yi ne cikin rashin hankali. Haƙiƙa akwai alamun da suke nuna rashin lafiyar ta na da dangantaka da wannan harin da aka kawo mana. Ma'ana ina ji a jikina waɗannan su suka kawo mana wannan harin, su ne suka jefa ni da wani tsubbu na aikata abubuwan da ba su dace da shari'a ba. Waziri da Malam Hashim suna jin abin da sarki ya faɗa, sai wani farin ciki mai mara misaltuwa ya lulluɓe zukatansu, domin sun san yanzu sarki ya samu lafiya. Daman Malam Hashim tuni ya gaya wa waziri cewar zai samu sauƙi. To masu sauraron mu, mu yi haƙuri mu dakata. Assalamu alaikum.